Ga cikakkun labaran. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bar birnin tarayya Abuja domin wakiltar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wajen bikin rantsar da shugaba Mamadi Doumbouya na ƙasar Gini. Bugu da ƙari, shugaba wato mataimakin shugaban zai halarci taron shekara-shekara na tattalin arziki na duniya karo na 56 a birnin Davos na ƙasar Switzerland bayan halartar bikin rantsar da shugaban ƙasar ta Gini. Mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Stanley Nkwocha ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Ya ce za a gudanar da bikin rantsar da shugaba wato Doumbouya ne a gobe Asabar a filin wasa na GLC na Conakry bayan nasarar da ya samu a zaɓen da aka gudanar a ƙasar. Nkwocha ya ce ziyarar Shettima na da nufin haɗin kan diflomasiyya da ƙara ƙarfafa kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, wanda a baya-bayan nan aka samu kayayyakin da Najeriya ke fitarwa zuwa ƙasar Gini, musamman kayayyakin da ake sarrafawa a masana'antu da na noma, wanda ya kai zuwa dala miliyan 3.29. Daga Gini kuma Sanata Shettima zai wuce birnin Davos na ƙasar Switzerland domin halartar taron shekara-shekara na tattalin arzikin duniya karo na 56 na shekarar 2026, wanda aka shirya gudanarwa daga ranar 19 ga watan Janairu zuwa 23 ga watan na Janairun 2026. A yayin taron, mataimakin shugaban ƙasar zai gana da shugabannin duniya na wato da masu zuba hannun jari domin tattaunawa da sauye-sauyen tattalin arzikin Najeriya da damar zuba jari da rawar da Afirka ke takawa wajen gina makomar tattalin arzikin duniya mai ɗorewa da kuma haɗin kai. Taron zai samu halartar shugabanni daga gwamnatoci, 'yan kasuwa, ƙungiyoyin fararen hula da sauransu. Mataimakin shugaba Tinubu zai dawo gida Najeriya bayan kammala taron. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce gwamnatinsa ta samar da cikakken tsari da zai kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya da sauran matsalolin tsaro. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a lokacin da yake ƙaddamar da wani babban kwamitin kula da kiwo, dazuka da namun daji da kuma hanyoyin shanu a jihar. Kwamitin ya ƙunshi ƙwararru a fannin tsaro, ma'aikatan shari'a da sauransu. Gwamnan ya bayyana cewa ƙaddamar da kwamitin ya biyo bayan aikin kwamitin tantancewa da gwamnatinsa ta kafa domin duba ƙalubalen da ke tattare da kiwo, dazuka da kuma hanyoyin da shanu ke bi, da nufin samar da mafita mai inganci da ɗorewar zaman lafiya a jihar. A cewar gwamnan, shirin na da nufin samar da tsarin kiwo na zamani da ƙarfafa tsaro da tsare-tsaren doka da hana rikicin manoma da makiyaya tare da tabbatar da samar da abinci da zaman lafiya a faɗin jihar. Ya ce gaza samar da wato shanu hanyoyi ya ƙara dagula al'amura da kuma gazawar gwamnatoci wajen gaza magance matsalar. Ya kuma bayyana ƙudurin gwamnatinsa na dawo da wuraren kiwo da suka lalace da dazuka da kuma hanyoyin shanu, wanda ya kasance shine jigo ga rikice-rikicen da kuma wato rikice-rikice da kuma kare rayukan manoma da makiyaya a jihar. Kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP a jihar Osun ya yi watsi da rushe kwamitin wanda kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa ya yi a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan, ciki har da jihar, tare da kafa sabon kwamitin riƙo. Shugaban jam'iyyar na jihar Sunday Bisi ne ya yi watsi da lamarin ta cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu a yau Juma'a. Ya ce har yanzu kwamitin yana da wato yana nan daram kuma zai ci gaba da gudanar da ayyukan shi. Yana mai buƙatar 'ya'yan jam'iyyar da su yi watsi da sabon matakin na uwar jam'iyyar ta ƙasa. Sanarwar ta ƙara da cewa jam'iyyar ta kuma mayar da hankali wajen goyon bayan Gwamna Ademola Adeleke domin ganin ya samu nasara a zaɓe mai zuwa. A jiya Alhamis ne dai kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar PDP ya naɗa sabbin kwamitocin riƙo da za su kula da harkokin jam'iyyar a jihohin Delta, Enugu, Imo, Rivers da Osun. Kwamitin ya ce ya yi naɗin ne bisa sahalewar kwamitin zartarwa na ƙasa da kuma sashi na 29(2) cikin baka da ba cikin baka na kundin tsarin mulkin jam'iyyar na shekarar 2025 da aka yi wa kwaskwarima.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labaran da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai sun daƙile hare-haren 'yan ta'adda a wasu sassan jihohin Adamawa da Borno, inda suka lalata sansanonin 'yan ta'addan. A cikin wata sanarwa da muƙaddashin jami'in yaɗa labaran rundunar Laftanar S.A. Achokola ya fitar a ranar Juma'a, ya ce da safiyar yau Juma'a 16 ga watan Janairun da muke ciki 'yan ta'adda suka yi yunƙurin mamaye wani sansanin jami'an da ke sintiri da ke Sabon Gari a ƙaramar hukumar Madagali a jihar Adamawa, wanda ƙarƙashin sashi na 4 na Operation Haɗin Kai. Sanarwar ta ce bayan wannan yunƙuri jami'an sun yi gaggawar tunkarar maharan, wanda hakan ya sanya aka samu nasarar korar 'yan ta'addan ba tare da sun samu wato an samu rasa rayuka ba ko jikkatar jami'in soji ko ɓatan wato kayan aiki, lamarin da ya tilastawa 'yan ta'addan tserewa. Sanarwar ta ƙara da cewa daga baya an share wurin da wato wurin tare da duba wasu bama-bamai da kuma wato domin tabbatar da tsaron fararen hula da sojoji. Haka zalika, a wani hari na daban a yau Juma'a 'yan ta'adda sun kai wani hari sansanin soji na Forward Operating Base da ke garin Azir a jihar Borno. Tun da farko maharan sun yi yunƙurin kutsawa sansanin, sai dai jami'an tsaro sun buɗe musu wuta ta sama da ƙasa, wanda hakan ya tilasta musu tserewa. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta ce ta kama wasu mutane 12 da aka yi wato da ake zargi tare da kuɓutar da wasu mutane bakwai da aka yi garkuwa da su a wani sumame da aka gudanar a jihar. Jami'an sun kuma ƙwato bindiga biyar tare da yunƙurin bayar da cin hancin naira 200,000 daga masu yunƙurin yin garkuwar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Shettima Jauro Muhammad ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a garin Lafiya. Jauro ya ce an samu nasarar ne ta hanyar gudanar da ayyukan sirri da haɗin gwiwa da mutanen yankin da kuma jami'an tsaro mata. Ya ce ɗaya daga cikin manyan ayyuka ya biyo bayan sace wani mutum mai suna Shu'aibu Umaru mai shekaru 43 a garin Giza a ranar 2 ga watan Janairu. Kwamishinan ya ce jami'an 'yan sanda sun ɗauki matakin gaggawa wanda ya bayar da nasarar kuɓutar da shi. Ya ce kuma a ranar 11 ga watan na Janairu jami'an haɗin gwiwa da mafarauta sun kuɓutar da wani mutum da 'yan bindiga suka ɗaure a jikin bishiya cikin daji da ke unguwar Sabon Gida a Buni a ƙaramar hukumar Awe. Ya ce bayan zuwan jami'an da mafarauta 'yan bindigar suka buɗe wuta, inda su ma jami'an tsaron suka buɗe wuta tare da hallaka ɗaya daga cikin 'yan bindigar. Sannan wato jami'an sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 ɗaya da harsasai guda biyu da sauran wasu makaman. A wani labarin kuma rundunar wato jami'an rundunar ta kama wasu mutane biyu a wani shingen binciken ababen hawa da ke kan titin Nasarawa Eggon zuwa tashar Mada.
Waɗanda aka kama sun haɗa da Musa Ahmad mai shekaru 29 da ke ƙauyen Nunku a ƙaramar hukumar Akwanga. Sai Adamu Yusuf mai shekaru 28 ɗan ƙauyen Basa da ke ƙaramar hukumar Kokona. An kama su ne a kan babur tare da yunƙurin baiwa jami'an 'yan sanda cin hancin naira 200,000. Kwamishinan 'yan sandan ya ce binciken farko ya nuna waɗanda ake zargin na yunƙurin yin garkuwa da wani mutum a ƙauyen Arusu da ke ƙaramar hukumar Kokona. Shettima Zaure ya ce jami'an haɗin gwiwa da jami'an rundunar 'yan sandan Abuja sun ceto wasu 'yan wato yara huɗu da aka yi garkuwa da su a ranar 31 ga watan Disamban 2025 a New Nyanya da ke wato ƙaramar hukumar Karu. A nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta tabbatar da harin da wasu 'yan bindiga suka kai a shingen binciken ababen hawa da ke kan titin Abani a daren ranar Alhamis, inda suka kashe 'yan sanda biyu tare da ƙona wata motar sintiri ta jami'an. A cewar rundunar, an kai harin ne a lokacin da ake zargin 'yan ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ne IPOB suka buɗe wuta ga jami'an rundunar. Mai magana da yawun rundunar Daniel Ndukwe ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Ya ce a yayin da 'yan ta'addan suka kai hari, jami'an rundunar sun ɗauki matakin gaggawa tare da buɗe wuta, wanda hakan ya sanya suka tsere, wato maharan suka tsere ɗauke da raunuka daban-daban. Kakakin ya ce yayin musayar wutar, motar jami'an 'yan sandan ta ƙone, yayin da jami'an biyu suka samu munanan raunukan harbin bindiga, inda aka kai su asibiti domin samun kulawar gaggawa, amma daga bisani jami'an lafiya suka tabbatar da mutuwarsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Mamman Giwa ya bayar da umarnin a tsaurara matakan tsaro tare da bin sahun 'yan bindigar, inda ya bayar da umarnin wato umarni ga jami'an tsaron da na sirri da su tabbatar da kama wanda ake zargi a hanyar ba wato ta hanyar bayar da bayanan sirri don ganin an gurfanar da su a gaban kotu. CP Giwa ya yi kira ga mazauna yankin da su bayar da bayanan da za su taimaka wajen kama waɗanda ake zargi, ya kuma tabbatarwa da jami'an cewa rundunar wato jama'ar cewa rundunar na ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da dukiyoyi. Masu kallon mu, duka duka labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tar, nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.